Assalamu alaikum masu sauraro, tare da fatan alkhairi a gare ku. Auren riƙon ƙwarya kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Rahina ta ce, ba sai ya tsayar da komai ba sai na koma gidana. Labishat ta rare ta kafin ta ce, jigaula. Wato yadda idan kin koma zai amfani da ƙarfin san da ke masa ya handa mai dukiya da kika sha wahalar tarawa ko? Rahina ta kuma yin dariya ta ce, banda abinki Labishat, don wani nemi dukiyar? Kakki manta, don fa na samu abin da zamu rayu da Adam ba tare da mun takura ba na nema. Kin ga kuwa kai da kayan mallaka wuya ne. Cikin gatse Labisha ta ce, ƙwarai kuwa kya iya bashi ma duka. Rahina ta ce, kin ga da 'yan biyu na suka girma ko? Labisha ta ce, eh na gani, amma wannan ɗayar ba ta da kunya. Ni kuma kin ga ta fi kwanta min a rai, sai na ji kamar na ƙwato ta, yarinyar na burge ni. Ga dukkan alamu za ki jima kina shan wahala kafin ta yi da ke, domin na ga idanuwanta a bushe suke. Rabu da ita, bari dai na koma gidan nasu. Misalin ƙarfe 1:30 na rana, Sanabi ta gama shiryawa ta fito. Ta tarar da Inna Onaiza da Sana'i suna kallo. Inna Onaiza ta ɗago kai ta dube ta kafin ta ce, "Hakkin shirya?" Eh. Inna Onaiza ta ce, "To kake daɗe. Kin ga dai wahalar da na sha har mahaifinku ya amince za ki je ko? Insha Allah ba zan jima ba." Ta dubi ‘'yar uwarta, ki daure mu je. Sana'i ta auna mata wani mugun kallo kafin ta ce, "Mu je ina? Ke dai da wahala ta aure ki sai ki tafi. Amma ni kafata ba za ta taka gurin Rahinat ba." Inna Onaiza ta ce, "Wai me yasa ba kiya ji ni Hassana? Matan na fa ita ce ta haife ki ko?" Sana'i ta ce, "Wallahi inna ni ban ɗauke ta uwa ba, kuma ko za a kashe ni a kanta ba zan so ta ba." Sanabi ta ce, "Shikenan inna, na tafi sai na dawo." Inna Onaiza ta ce, "To ki gaishe min da inna nan." Sanabi ta fice daga falon. Sana'i na hararta. Inna Onaiza ta ce, "Wannan abin da ke yi bai dace ba. Uwa uwa ce komai lalacewarta. Balantana ma Rahinat ba abin da ta yi miki. Ba ta tsallake ku domin ƙiyayya ba. Hasali ma sai da kuka yi wayo sannan ta tafi Saudiya." Sana'i ta ce, "Inna, ai ko ta yi mana rashin adalci da yawa. Sai dai a rufe baki kawai. Ni da Allah ma daina min labarinta domin haushi nake ji." Inna Onaiza sai ta yi shiru kawai tana kallon ta. Sanabi ta isa ƙyar cikin tsananin ɗokin son ganin mahaifiyarta. Ita dai tunda ta ganta ta ji babu abin da take muradi irin su rayu tare. Tana shiga gidan jikinta ya sanyi saboda tarar da Innani ita kada ya falon. Innani ta washe baki ta ce, "Sani da zuwa ta hannun dama ta, ina kika baro ta hannun hagun?" Sana'i take nufi. Sana ta zauna kan kujera ta gaishe da Innani ta ce, "Tana gida ta ce ba ta zuwa." Innani ta girgiza kai ta ce, "Kai ya Sana sai a barta, ita kuma murna dawowa uwar ta ba ta yi." Sana ta ce, "Wallahi kuwa ba yadda ban yi da ita ba, ta zo mu zo amma ta ki. Ina umman ne?" Ai kokin da ki gurbi domin ko minti 30 ba ta da tafiya Abuja ba. Wa ya sanar da ko ta zo? Sana ta ce, "Ai ta je gidan mu jiya." Innani ta cika da mamaki ta ce, "Kuma ni bata san da ni ta je ba." Sana ta ce, "Ai ko ta je har suka yi rigima da Abba." Innani ta zaro ido waje ta ce, "Rigima daga dawowarta? Me ya haɗa su?" Nan Sana ta zayyana mata duk abin da ya faru. Ta tsorata sosai ta ce, "Wannan wani irin shirme ne? Auren riƙon ƙwarya suka ce mulkin siyasa?" Sana ta ce, "Mu ma abin mamaki ya bamu, amma shi Abba ya ce bai san wannan ba. Ya burge ni Rahina dai ba za ta sauya halinta na jin rigima ba. Kai Allah ya shirya dai. Amin. Yaushe umman za ta dawo?" Ta ce min sati ɗaya za ta yi. Allah ya dawo da ita lafiya. Amin. Ba ta baro gidan ba sai bayan sallar la'asar. Tana dawowa gida kai tsaye ɓangaren su Inna Aisha ta shiga, inda ta zauna suna hira take labarta mata dawowar mahaifiyarsu. Domin Inna Aisha ba san bidirin da ake yi ba, tunda ɓangaren su daban kuma gidan yana da girma da faɗi. Ba lallai ne wani abu na hayaniya ya faru a ɗaya daga cikin ɓangarorin aji ba. Inna Aisha ta yi mamaki sosai, don ba ta taɓa sanin wannan ne jigon rabuwar auren Adam da Rahinat ba. Da tun farko ba a yi wannan shirme ba. Bayan sha'i, Inna Aisha ta labarta wa Alhaji Idris abin da Sanabi ta sanar da ita. Ya kira Alhaji Adam a waya cewa yana son ganin sa. Cikin mintuna 10 Alhaji Adam ya shigo ɓangaren nasu. Alhaji Idris ya ce, "Wani bahagon labari na samu, wai ka saki Rahinat ne domin ta je neman kuɗi. Shi ne ta sa ka auri Onaiza auren riƙon ƙwarya. Menene gaskiya al'amari?" Alhaji Adam bai so wannan labari ya isa kunnen Alhaji Idris ba. Ya so matuƙa wannan sirrin ya ci gaba da ɓoyuwa. Amma tun da Rahina ta sanar da su, shikenan ta yi wa kanta. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Baba, wa ya kawo muku wannan labari?" Alhaji Idris ya ce, "Ba wannan muke son sani ba, ka faɗa mana gaskiyar lamari." Ya sake murmushi cikin girmamawa ya ba su labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Rahinat a wancan lokaci. Daga ƙarshe ya ɗora da faɗin, "Har ga Allah ban auri Unaiza don wannan manufa ba. Hasali ma tun bayan rasuwar marigayi Aminu na so aurenta, Allah bai hukunta ba sai a wannan lokaci."
Don haka kun da hankalinku, babu wannan magana. Aurena da Unaiza mutuka raba. Alhaji Idris ya ce, "Yauwa, sanan dan Allah ina jin hankalinka, ka ja girmanka, kaga akwai zuriya tsakaninku. Kar ka sake ku samu ɓarkar da za ta shafi zuriyarku." Ba komai baba, na gode. Sana'i ta ciro wayarta daga cikin ƙugunta, jin ta yi ƙir alamun Bola ya kira ta. Ta kwanta a kan gado tare da kara waya a kunnenta. "Hello, sanyin zuciya, ya kake?" Sai a hankali. Ɗazu nan nake jiran ganin flashing ɗinki ko please call me, amma shiru. Na kashe wayan ne saboda Abba yau yana gida, domin yanzu haka yana falo na baro su. Oke, albishirinki. Goro, ga na Katsina. Ɗaukinta ya ɗauke domin ta san wuƙar nesa ce da bata maganin mushen kusa. Nan ta ce, "Haba, amma ka san ba za mu haɗu ba ko?" Me da wuƙar, na san komai. Dan ba dan mu haɗu na zo ba, illa na san da ke abin da kika jima kina jira ya tabbata. Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ba." Yayi dariya cikin sauti mai ƙayatarwa ya ce, "A yau na karɓi addinin Musulunci." Kwanci take a kan gadon, amma da sauri ta miƙe tsaye cike da murna ta ce, "Dan Allah da gaske kake?" "Wallahi kuwa, yanzu haka na sauya sunana daga Bola zuwa Muhammad Abdulhalim." Ta sake yin ihun tsohon murna, sam ta manta da inda take, ta ce, "Wayyo daɗi, dan Allah yaushe zan ganka?" Kafin ya bata amsa fit ta ji an fiske wayar. Kafin kuma ta san abin yi cikin biyu, tunanin waye da juyawa, ta ji an buga wayar da ƙasa ta tarwatse gaba ɗaya. Saukan mari ya biyo baya, ta kiɗime ta rasa inda za ta sanya kanta domin tsananin raɗaɗi. Kafin kuma ta yi wani yunƙuri ya hau dukanta, ta dinga tsalle tana ihu. Inna Unaiza da Sanabi suka shigo ɗakin a ruɗe saboda jiyo ihun Sana'i da suka yi da kuma hargagin da Alhaji Adam ke yi. Suna shigowa kuwa suka tarar da shi yana dukanta. Cin ƙarfinsa kamar ba zai bar ta da rai ba. Da sauri Inna Unaiza ta shiga tsakanin hankali a tashe tana ba shi haƙuri. Bakin sa na kumfa ya ce, "Yanzu wannan yarinyar har ta kai fitsarewa haka ta mallaki waya a gidan nan?" Inna Unaiza ta dubi Sana'i cikin mamaki ta ce, "Waya fa ka ce?" Ya mata nuni da waya yana cewa, "Ƙwarai ga ta nan, Allah ne da gaban zan gani na nufo ɗakin su, na tara tana magana a waya tare da wani ƙato." Sana na shishshiƙa kuka tana kuma jin haushin asarar wayarta da ta yi. Inna Unaiza mamakin ta ya ƙaru. Ta dubi Sanabi ta ce, "Ke, tun yaushe kika san tana da waya?" Ta girgiza kai da sauri ta ce, "Ban san tana da." Alhaji Adam ya daka mata tsawa. "Rufe min baki munafukar banza. Dama ya za ki tona mata asiri. Ke ba ban yi da ke ba. Maza maza ki fito min taki, idan ko kin ki, na ganta da kaina kashin ki ya bushe." Jikinta ya hau mazari ta ce, "Na rantse da girman Ubangiji bani da waya." Alhaji Adam ya durƙusa ya ɗauki sim card ɗin, sannan ya fita daga ɗakin ransa a ɓace. Inna Unaiza ta dubi Sana'i ta ce, "Me yasa kike nema kanki ɓacin rai ne? Me yasa tunda mahaifinki ya hana ki tarayya da yaron nan ba za ki rabu da shi ba? Domin na tabbata shi ne ya baki wannan waya." Ta shiru bata ce komai ba illa kukanta kawai da take yi. Yanzu kam da sauti take yi domin zuciyarta ta motsa. Inna Unaiza ta ce, "Allah ya kyauta, amma ina shawartar ki ki rufa kanki asiri, ki samu ku rabu lafiya. Iyaye da ke gani ba ƙaramin daraja ce da su ba." Alhaji Adam da ya shiga ɗakinsa sai sanya layin sanayya wayarsa. Ya dinga bin jerin abubuwan da ke cikin layin. Ta karin mu'adin lambobi ya soma bi, ya tarar da lambobi biyu. Ɗaya an sanya soulmate, ɗaya kuma forever. Ya tabbatar da kowaye domin haka sai shiga rumbun saƙonni. Nan ma ya tarar da zazzafan kalaman soyayya daga lambobin guda biyu. Aiko zuciyarsa ta ƙara hassala. Kai tsaye danna kira a lambar da aka rubuta soulmate. A kashe take da aka yi kira ɗayan. Ringi ɗaya biyu aka ɗauka, muryarsa raɗo ta bayyana. "Hello forever. Tsaba farin ciki ne suka ke kashe wayar? Farin cikin ubanka?" Alhaji Adam ya faɗa da kakkausar lafazi, ya ci gaba da cewa, "Ban yi maka wai gida ‘yata ba? To wallahi ka ji na rantse, idan baka rabu da ita ba sai na sa in ɗaure ka. Domin da idanuwa na ba zan jefa ‘yata makauniyar rayuwa da ba ta da tabbas ba." Bola ya shiga tashin hankali. Jin bayanan Alhaji Adam ya san ta kwaɓe, amma tunawa da abin farin cikin da ya same shi yau na musuluntar da ya yi, sai tunanin wataƙila idan ya sanar da Alhajin ya musulunta zai yi sanyi, don haka ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, tarayya ta da ‘yarka ya zama alkhairi tunda yanzu haka na musulunta." Sannan Alhaji Adam ya tare shi cikin tsawa, "Kai rufe min baki, kana tunanin zan ɗauki ‘yata na baka domin taƙamar ka musulunta? Ina, gwara ma ka shafa kanka lafiya, ka kuma rabu da ita tun ban ci mutuncinka ba." Yana ƙara shi faɗa haka ya kashe wayar. Ya zare layin ya karya shi, domin haka ne kaɗai mafitar da yake hange ta nesanta Sana da Bola, wanda yanzu ya sauya suna zuwa Abdulhalim. Kwana 2 Sana'i na kwanci tana jinyar jikinta saboda ba dukan wasu Alhaji Adam ya yi mata ba. Duk wannan abu da ke faruwa sai na Aisha ba su sani ba. Sanabi mai raunin zuciya ita ce ta ci gaba da kula da 'yar uwarta. Ruwan ɗumi ta dinga yi mata. Idan ta gaso jikinta kuma ta zauna ta murza mata jikinta da rob. Ita kanta ta ji tausayin irin dukan da mahaifinsu ya yi wa Sana. A ganinta duk da ta yi laifi, amma bai ci mata irin wannan duka na shan gishiri ba.
Duk da wannan hali da Sana take ciki, zuciyarta bata rusuna ba. Yanzu ne ma take ƙara jin ƙaunar Abdulhalim a ranta. Ta yi alƙawari duka da zagi ba za su taɓa tasirin raba ta da abin santa ba. Yanzu damuwar ta ɗaya, rashin sanin halin da yake ciki. Tana kuma jin farin ciki da albishir ɗin da ya yi mata na musuluntarsa. Wannan ma wani makami ne na shaidar nasara na tare da su. Rahina ta dawo Abuja ta tare da ciwon mahaifiyarta ya tashi, amma ba sosai ba, domin a ranar da ta dawo ɗin ne ciwon ya tashi. Da sauri ta ɗauke ta zuwa asibiti, aka dudduba ta tare da bata gado. Bata sanar da kowa halin da ake ciki ba, saboda bata san gidajen ƙannenta ba. Ko ba ma don haka ba, yadda ta ga Innani bata da lafiya, duk sai hankalinta ya tashi. Ba ta so ta yi rashi kamar yadda ta yi na malam. Tana fatan Innani ta yi tsawon rai, domin kawai ta je da ita daɗin rayuwa daga dukiyar da ta nemo a Saudiya. An zuba mata ruwa leda ɗaya. Rahina na zaune a gefenta tana kallon yadda ruwan ke shiga jikinta. Ta ciro wayarta ta kira lambar Labishat. Tana ɗauka ta ce, "Labishat, muna fa asibiti, Innani ba ta da lafiya." "Ayya, Allah ya sauwaƙe, amma ba zan samu zuwa ba. Ke san yau zan raba wa Hajiya Amina kaya." Rahina ba ta ji daɗin wannan magana ba. A ganin ta yadda ta sanar da ita mahaifiyarta ba ta da lafiya, za ta yi ajiye komai ta zo ta ganta. Amma sai ta bige da gaban kaya, wato dukiya ta fi lafiyar mahaifiyarta. Tana cikin shirin Labisha ta ce, "Kin kuwa haɗu da Alhaji Sanin Kwalabe kuwa?" Tambayar ta ƙara hasalata sai ta katse wayar. Jim kaɗan Labisha ta kira ta, dai kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta daure ta ɗaga. Cikin ɓacin rai Labisha ta ce, "Ya ina tambayar ki zaki kashe waya ba tare da kin bani amsa ba?" Rahinat ma cikin ɓacin rai ta ce, "Amma ai kin ji halin da nake ciki ko? Kuma ke ma kin san ba kyauta ba." Labisha ta katse ta. "Dan ban zo duba ta ba, shine kika yi fushi? Zuwa nan ne zai sa ta samu lafiya? Ko nan ba yadda maki ce nake yi ba? Wai me yasa wani lokaci kike wasu abubuwa kamar ƙauye ne?" Rahina ta ce, "Ya isa haka, kar ki ci zarafi na." Iye, wato kan mage ya waye shine zaki min batulci. To shikenan, idan sai na zo asibitin kada Allah ya bata lafiya. Ta ƙarshe magana da jan tsaki sannan kuma ta kashe wayar. Iya kulwa Rahina ta kulo. Ciki take da Labishat. Lokaci yayi da ya kamata ta nuna mata ita ma ya ce. Dukiya ba za ta rufe mata idanu, za ta kasa duban kyautatawa ga na kusa da ita akan rashin lafiyar mahaifiyarta ba. Ba kuma fi mata ciwo ba sai da Labishat din ta nuna damuwarta a lokacin da ma ba ta da lafiya. Hatta da kasuwancin su sai da ya samu rauni. Tun a Abuja Rahina take cikin rashin sukuni saboda yadda Labishat ɗin ke damunta da waya akan rashin lafiyar ma. Sai da ya kasance kamar mahaifiyarta ce ba ta da lafiya. Duk bayan mintuna 30 ko awa ɗaya sai ta kira wayar Labishat domin jin yanayin jikin ma. Aƙalla dai a rana ta kira ta yafi sau 10. Wannan kaɗai bai isa ya sa a duba nata halaccin har ita ma a yi mata ramakon ba. Tana isowa Katsina da Labisha ta je ɗauko ta filin jirgi. Bata zame ko ina da su ba sai gidan ma ta duba ta. Shi ma wannan ba kyautatawa ce ba, amma da yake ta ɗauke ta sauna tana nufin ta uwar ta fita ta muhimmanci da galihu. Ina da sauri ta furta, "Wallahi ƙarya kike yi Labishat, yanzu ba lokacin mulkin danniya bane ba, ni ma mai motsi ce, kuma duk takamaki yanzu da ba za ta kike tunƙaho." Ta ja wani tsaki, can kuma Adam ya faɗo mata rai. Ta hango shi zaune cikin jin daɗi da walwala shi da Unaiza. Ai bata san lokacin da wani tuƙin baƙin ciki ya turnike ta ba. Ita ce ta jawo kanta, da bata biyo Labishat ba, da bata kai ta ta baro ta ba. Yanzu ƙiri-ƙiri gashi tana ganin sai na rayuwa da wata bayan tana numfashi a doron ƙasa. Wanda abin baƙin ciki ne hakan a gare ta saboda tsananin kishinsa da take yi. Likita ya shigo ɗakin domin ganin ruwan da ya sa wa Innani ya ƙare. Rahina ta dube shi da faɗin, "Yawa likita, zuwa yaushe kake ganin za a sallame mu?" "Ai madam, sai ta kwana a nan, don idan wannan ruwan ma ya ƙare wani zan sa mata." Ta dafe kai cikin jimami ta ce, "Likita, babu yadda zai ka ba mu sallama idan su a samu wani ya dinga zuwa gida yana duba ta?" "Ai ba ma haka idan mara lafiya." Ta katse shi da faɗin, "Kar ka damu, ko nawa ne zan biya. Zama ma'anan ne bana so. Oke, ki same ni ofis ɗina." Ai kuwa nan da nan suka gama shirya ta. Ruwan na ƙarewa kuwa idan ta farka daga baccin da take yi. Jikin ya ɗan yi sauƙi, don haka a take suka nufi gida. Inna Unaiza ta shiga ɗakin mai gidanta. Yana zaune yana duba jarida, ta zauna a gefensa, ya ɗauka kai ya dube ta. "Lafiya?" "Alhaji, dama alfarma zan nema." "Ta me?" "Jikin biyu fa ya ƙi daɗi. Har yanzu da zazzaɓi a jikinta, don Allah kai ta asibiti." "Unaizatu, kina da babban matsayi a gare ni. Don Allah ki zare hannunki a cikin lamarin yarinyar nan. Idan kika nace min maganar ta, sai na kamar duk abin da take yi da sa hannunki." "Kai yi haƙuri Alhaji, hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Allah zai kama mu da laifin sakaci da lafiyarta. Don Allah ka amince." "Baki ji abin da na faɗa ba kenan." Ranta ya ɓaci gani ya kasa yi mata wannan alfarma, tsam ta miƙe tsaye. "Allah ba zai baka da haƙƙin yarinyar nan ba. Na tunasar da kai ‘'ya'ya amana ne. Allah ya bamu kuma zai tambaye mu." Har ta kai ƙofa ya kira sunanta. Ta da tana kallon sa ya ce, Saboda Allah, ba ke yau amana ce ta sa na yanke hukuncin da na yanke mata ba? Ai hukunci ne yayi tsauri Alhaji. Duk abin da za ta yi tana da haƙƙi a kanka. Yayin da ba ta da lafiya ka nema mata magani. Ka tuna fa, sanadin dukan da ka yi mata ne ya haifar mata da rashin lafiyarta. Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi tana cikin matsanancin ciwon da idan aka yi wasu da neman lafiyarta zai mata lahani sosai. Ya miƙe tsaye, mu je. Ta miƙe ita ma suka shige ɗakin yaran. Sana'a na kwance idanuwanta a lumshe tana jin matsanancin ciwo a jikinta yayin da Sanabi ke zaune a gefenta cikin halin tagumi. To san ‘'yar uwarta na damunta. Alhaji Adam ya isa ga Sana'i, ya kai hannu ya taɓa wuyanta. Zafi ya rau jikin nata. Sana'i ta buɗe ido a hankali, tana ganin mahaifinta ta maida idon ta rufe. Jin zafinsa take yadda ya kasa zama mai tausayi a gare ta da rashin yi mata uzuri. Ke Husaina, kamata mu tafi asibiti. Ta miƙe da sauri ta kai hannu tana tayar da Sana'i. Ta girgiza kai ta ce, don Allah, kar ku kai ni asibiti, ku ƙyale ni, duniyar ta gundure ni. Haushin furucin ta Alhaji Adam ya ji ya ce, idan kin mutu kina tunanin ina da asara ne? Inna ne ta ce, don Allah ka yi haƙuri Alhaji, ki sana me haka, tashi maza mu tafi. Ta yi jim kamar ba za ta tashi ba, dan da matsanancin ciwon da take ji a jikinta ne kawai sa ta daure za ta je asibiti. Ta miƙe tsaye hawaye na bin kumatunta. Sanabi ta ɗauko hijabi ta sanya mata. Sana ta kama hannunta suka fito harabar gidan. Alhaji Adam ya shiga mazaunan direba. Sana da Sana'a baya suka nufi asibiti suka bar Unaiza a gida. Yana tsayawa da motarsa a harabar asibitin, ya hango Rahina riƙe da hannun Innani. Gabansa ya faɗi, ba da ciwon nata ne ya tashi ba. Da sauri ya buɗe motar ya doshi gurinsu. Sanabi ta dubi Sana'i ta ce, kin ga su Umma, ina ji Innani ce ta kawo. Wanda kai ce ya ƙume Sana'i ta mai da kai akan kujerar motar. Ita kuma Sanabi ta fita ta rufa mahaifinta baya. Tana jin farin cikin ganin mahaifiyarta. Me ya faru da ita ne? Alhaji Adam ya faɗa bayan ya ƙarasa inda suke. Da sauran Rahina ta jiyo da duban ta gare shi domin jin murya a bazata. Ai kuwa ta yi tozali da mutumin da take muradin gani a kowane lokaci. Wallahi na dawo daga Abuja na tarar da ciwon ta ya tashi. Shi ne na kawo ta asibiti amma ta ji sauƙi. Ya mai da dubansa ga Innani ya ce, Inna barka, ya jikin? Lafiya lau da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Amma da an bar ta ƙara warewa ai. A gida za a ci gaba da duba ta. Oke, mu ma sana maka kawo ba ta jin daɗi. Asha, Allah ya sauƙe. Diya lokacin Sanabi ta ƙaraso ta gaishe da su cikin girmamawa. Rahina ta ce, Oke, bari to mu tsaya mu ga yanayin jikin nata. Innani ki zauna a mota saboda yanayin jikinki. Innani ta ce, to. Ta shiga motar su kuma suka koma wajen motar Alhaji Adam. Fito mu shiga, ya ce da ita. Ta fito tana yatsuna kamar bata ga Rahina ɗin ba. Ta yi fuska ko inda take ta ƙi kalla. Rahina ɗin ce ma ta yi ƙarfin halin cewa, Hassana ya jikin naki? Ta yi banza da ita, san ba ta son ganin ta. Shirin da ta yi ya ɓata ran dukkaninsu, musamman Rahina ta fi su ƙulwa. Suka shiga cikin asibitin, likita ya duba ta tare da rubuta mata magunguna sannan suka fito. Alhaji Adam ya wuce famasi ɗin asibitin. Rahina ta dubi Sana'a ta ce, aƙalla ya dace ki amsa ya jikin da na yi miki ko? Sana ta ɗago kai ta watsa mata wani mugun kallo ba ta yi magana ba. Sai buɗe motar ta ta shige abinta. Ran Rahina ya kuma ɓaci. Ta leƙa jikin tagar mota tana faɗin, duk tsiyarki dai ni ce uwarki, dole ki yi biyayya a gare ni. Sanabi ta ranar da murya ta ce, ki yi haƙuri Umma. Ta ɗaga mata hannu ta ce, ƙyale ‘'yar banza, ita ta isa ta yi min wulaƙanci? To ki ji da kyau, da ke da babinki duk uwarsu ɗaya, sakarya kawai. Sana'i ta kasa haƙuri ta ce, ai dama na san baki ɗauki mu yaya ba, shi yasa ni ma ban ɗauke ki uwa ba. Don Allah kar ki ƙara duba na ballantana ki sani a lissafin yayin da kika haifa. Rahina ta saki baki tana kallon Sana'i cikin tsananin takaici. Wai ‘'yar cikin ta ce take datsa mata maganganu masu kaushi haka? Iye, wallahi sai na ci ƙani yake. Ba dan baki da lafiya ba da sai na yi ƙasa-ƙasa da ke a gurin nan. Mutum ne banza mara hankali. Sana'i ta kyaɓe baki ba tare da kuma magana ba. Daidai lokacin Alhaji Adam ya dawo hannun riƙe da ledar magunguna. Ya saka a motar ba tare da ya dubi Rahinat ba, ya wuce gurin Inna ne. To Inna, Allah ya sauke ku lafiya. An jima zan shigo gidan. Ya jikin Hassana? Da sauƙi. To Allah ya ƙara sauƙi, sai ka shigo ɗin. Ya kuma mota ya shiga yana faɗin, Rahinat, dan Allah idan kun koma kada a yi sakaci da duba Inna. Tabɗi jan. Wato yana nufin ya bi ta san mahaifiyarta? Ba haushinsa ta ji ba, illa mamakin kulawar da ya nuna akan Inna ne. Wannan ita ce asalin ƙauna. Ta sani sai ta yi masa abubuwa masu muni da yawa, amma alamu na nunawa wannan ƙaunar da yake mata tana nan a ransa, tunda zai ɗauki mahaifiyarta kamar tasa. Tana tsaye a gurin ita yadda mota, Sanabi ta ce, Umma, Allah ya bada lafiya, zan zo gidan gobe. To, Alhaji Adam ya ja suka tafi ya bar ta a gurin tsayin mintuna ɗaya. Sannan ita ma ta koma wajen tata motar ta shiga, ja suka nufi nasa gidan. Washe gari bayan sallar la'asar, Alhaji Adam ya ɗauki Sanabi suka tafi duba Inna ne.
Sana'i na zaune a falo ta gama shan magani. Inna Unaiza na bawa manya saƙo bayan ya fita ya dawo. An ta Sana, wai ki zo ana kira. Ya faɗa. Kafin ta yi wani motsi, Inna Unaiza ta ce, wane ne ke kiranta? Bai faɗa min sunansa ba. Tunda Sana ta ji kiran, ta san Abdulhalim ne, domin shi kaɗai ne saurayinta. Shi kaɗai ne kuma zai bugi gaba ya zo neman ta. Da haka ta miƙe tana faɗin, na san ko wane ne. Inna Unaiza ta ce mata, ba dai fita zaki ba. Sana'i ta tsaya ta ce, fita zan yi inna, wallahi ina son Abdulhalim. Saboda ni ya musulunta, bai dace a yi masa haka ba. Inna Unaiza ta ci gaba da kallon Sana cikin mamaki. Wato ke kunnen ƙashi gare ki ko? Mahaifinki ya ce baya son mutumin nan, amma ba za ki rabu da shi ba? Kin fi son farin cikin sa fiye da na mahaifinki ko? Sana ta kiɗa kai ta ce, Allah ya sani na yi biyayya, kuma kowa ya ji Abdulhalim ya musulunta saboda ni zai goyi bayan aurena da shi. Ku yi haƙuri kawai inna, ina son ganin sa. Mamaki Inna Unaiza ya ƙaru. Komai na rayuwar Sana babu inda ta bar Rahinat. Idan bata manta ba ka Rahinat take da taurin kai da tsayawa kan ra'ayinta. Duk abin da ta ƙwallafa wa rai tana so, ba ya sa tanƙwara ta ba. Tana kallonta ta shiga ɗaki da sauri ta fito cikin doguwar riga, bubiyar ta wuce waje. Abdulhalim na jingine da motarsa cikin shigar manyan kaya. Karo na farko da ya taɓa wannan shiga a kaf ɗin rayuwarsa. Sana ta dinga kallon sa. Ya yi matuƙar burge ta, farin cikin ta kasa ɓoyuwa ta ce, Alhamdulillah, na gode wa Ubangiji da ya nuna min wannan rana Bola ya musulunta ya koma cikakken musulmi. Na gode Sana da kika zama tsanin samun haske a rayuwata. Ta girgiza kai ta ce, ka manta dama can ka so sun suno haskenta? Sadin abokin ƙwarai Sadiq yaya? Tabbas idan zai samu wannan labari ba ƙaramin murna zai ba. Sana kira mi sosai, me ya faru? Ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, na ɗan yi fama da rashin lafiya ne. Subhanallah, Allah ya ƙara sauƙi. Ko shi sa ki kashe wayarki domin na yi ta neman ki bana samu. Idanuwanta suka yi rawa kamar za ta yi kuka ta ce, Abdulhalim, ana yunƙurin raba ni da kai, ni kuma na sha alwashin ba zan rabu da kai ba. Kai nake so, kai nake muradin aure. Ya katse ta, karki kuka Sana. Na sani kina sona, kuma insha Allah za mu zama ma'aurata. Mu yi haƙuri, mu komai a sannu. Wallahi da gaske Abba yake baya son auren mu. Ya kafa min takunkumi sosai. Yanzu ma dan baya nan ne na samu damar fitowa. Amma ka san wani abu? Ya girgiza mata kai yana ci gaba da kallon ta ce, akwai kakana wato mahaifin Abba, shi zaka samu kai masa bayanin komai, amma sai idan Abban baya nan. Wace unguwa yake? A nan cikin gidan yake, a yanzu ma yana nan, sai na san Abba yana dab da dawowa. To shikenan, kamar yaushe yake gani ya dace na zo? Eh to, yanzu ba waya a hannuna, balantana in kira ka. Idan baya nan, amma da ranar Litinin da Laraba idan ya fita tun safe baya dawowa sai bayan la'asar. To zan zo ranar Litinin. To yaushe za ka koma Kano? An jima. Dama da na rasa lambar ki ne, ne kasada zuwa. Gaskiya kam kayi kasada. Domin Allah ne ya taimaka ya fita. Ya jima a gida kamar ba zai fita ba. Bari na zo to na tafi kada ya tarar da ni. Na gode Abdulhalim. Ki ci gaba da haƙuri, insha Allah sai mu yi farin ciki wata rana. Sai kuma ya zama kamar bai faru ba. Allah ya takaita ɗin kuwa domin yana barin gidan Alhaji Adam su kuma suka dawo. Ranar Litinin Abdulhalim bai samu damar dawowa ba saboda aiki da ya sha masa kai. Jiki Innani ya yi sauƙi. A tsayin lokacin Rahinat ba ta zuwa ko ina. Koyaushe tana gida tana kulawa da mahaifiyarta. Kusan kullum sai Alhaji Adam ya zo gidan. Tana kuma ƙoƙarin jan shi da fira domin hillatarsa ya mai da ita ɗakinta. Sai da abin da bata sani ba shine haushin hirar ta yake ji. Yana yi mata alkunyar sauraron ta ne saboda Innani. Ran da aka yi kwana 5 dawo sa asibiti ya zo gidan ya duba Innani. Ya tashi ya fito, Rahina ta biyo shi ƙofar gida. Zai shiga mota ya ji muryar tana kiransa. Ya tsaya yana kallon ta. Ta ce masa, Baban Ummi, dan Allah haƙuri zan ƙara baka, ka yi haƙuri akan duk kuskuren da na aikata, sharrin sheɗan ne. Rahinat, kin kasa gane ni. Na fi ce miki na yafe miki, ni ban riƙe ki da komai ba. Ya kamata in ban maganar nan haka. Na gode, amma dan Allah ka yi haƙuri kamar yadda ni ɗakina. Na haƙuri zan zauna da Unaiza. Ya girgiza kai kafin ya ce, abin da ba zai yiwu ba kenan. Ko da baki tafi Saudiya ba domin neman kuɗi, ba zan yi dawo da ke gidana ba. Zaman da muka yi a baya ya isa. Ina so dan Allah mu ci gaba da tattala sauran zumuncin da ke tsakaninmu, wanda zuriya ta haɗa shi. Wallahi ba dan akwai yaya tsakaninmu ba, ko tsayuwar sakan 10 ba zan iya yi da ke ba. Don haka mu bar maganan nan. To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa assalamu alaikum.